Cafewa sahabbai suna shafawa Ba mutum ne
a kalla kai daidai. kai daidai tunda ka ce manzo Allah to a ka ji ka ce Ubangiji ba zaune kan kujera ko yana yawo ko menene, a ina Ubangiji yake a karaba kalla?
sallallahu alaihi Ubangiji yana inda ya cancanci matsayinsa da girmansa subhanahu wa ta'ala. Amma a Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ar-rahmanu alal arshi sawa. Amma wannan kalmar za mu fahimce ta gwargwadon fahimtar girman Ubangiji. Watan tunda misali in an ce sarki ya hau gadon mulki, ba kana tunanin za ka je fada ka sami sarki a kwance a wani gado bane, sarki kenan. Amma in na ce Bello yana gadon asibiti, kana tunanin za ka je ka same shi a wani nau'in gado. Ashe gado a nan a wurin Bello na asibiti ba irin gado ne a wurin sarki ne sarauta ba, to balle kuma ubangijin halitta. Saboda haka kowace kalma, ni fanni na yi karatu har zuwa watan dokta a cikin fannin ma'anan salon magana, watan abin da turawa ke ce ma stylistics.
A ina kai wannan karatu a karama kalla?
Na yi PhD a jami'ar Bayero Kano.
Jama'a ban gaya muku ya university ba.
Ban karasa maganan ba ai. Ban karasa maganan ba.
Ci gaba, ci gaba.
Yawa. To idan aka yi magana, kowace magana, kamar yadda na san kai dan boko ne, Noam Chomsky ya zo da wata ka'ida da yake cewa akwai wani abu da na surface structure da deep structure. Kowace jumla tana samun ma'ananta ne bayan an faɗe ta, kuma ta saba da ɗaya jumlar. Saboda haka abin da suka harhaɗu, kalmomin da suka harhaɗu suka haɗa jumlar, sai su ba da ma'anan jumlar. In aka jingina gado da Ubangiji, sai ya zama gado mai ma'anan da ya dace da girman Ubangiji da nazaha, tsarkaka irin na Ubangiji. In aka jingina gado da ni da kai, sai ya ba da irin ma'anan da ya dace da
To amma Allah kalla, maganar da kake nan yayi saɓani ga yan tarika wanda suke gani manzo Allah ya fi ƙarfi a ce masa mutum. Bari in baka misali a wani ɗan tarikan da naji yake wa'azi. Yake cewa wata rana mala'ika Jibrin yana taɗi da manzon Allah. Sai a musu ya kaure tsakanin manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi da mala'ika Jibrin. Shi manzo Allah yana ce ya girmi mala'ika Jibrin, mala'ika Jibrin kuma yana ce ya girmi manzo Allah. To shine sai manzo Allah ya ce mishi, malamin ku fa yake faɗa ba ni ba ba. Sai manzo Allah ya ce wa mala'ika Jibrin, shin lokacin da aka halce ka lura da wani tauraro wanda ya fito a gabas ya yi shekaru 1000, sannan ya tafi yamma ya yi shekaru 1000, sannan ya je kudu ya yi shekaru 1000, ya je kuma arewa ya yi shekaru 1000? Sai mala'ika Jibril ya ce lallai na gan shi, daga nan kuma ban sake ganin shi ba. Wannan abin da kake magana lokacin da aka halicce na ga wannan tauraro. Sai manzo Allah ya ce to ai ni ne. Sai Jibril sai durkusa ya ce a gaishe ka dottijo.
To yanda ka ce malamin mu ya faɗi wannan magana, mukaddara zan dawo kan wannan magana. Haka misali zan ce malamin ka kai ma in maka irin wannan hanya ya ce siyasa ta fi sallah. Malamin ka ya ce jefa ƙuri'a ya fi aikin hajji. Malamin ka Karasa ko in koma bayani na?
yayi bayani. A yayi bayani shi
ne. To bari isa. Na ɗaya dai, kaga malamin mu wane? Akwai malaman turmi, akwai malamai masu amsa suna. Yau inda ka ji wannan maganan wurin Shehu Sharif Ibrahim Sale ko Shehu Dahiru Bauchi ko manya-manyan shekunan mu da muke da su, sai su zama hujja. Amma cikin kowace al'umma akwai mutumin da ya isa ya zama hujja, akwai mutumin da bai isa ba. Na biyu kenan. Na uku, wannan hadisin da kake ƙoƙarin ka raina, wannan maganan da aka kawo din magana ne, hadisi ne amma yana da rauni. Wato hadisi ne, shi ko hadisi mai rauni, barin Ko da yake raunin shi mai tsanani ne.
Yawa.
To amma akwai hadisin ingantacce wanda yake da wannan ma'ana.
Eh to akwai, hello, kar kuɗin kai kare, muna jin ka.
Hello, salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Ina yi wa malam barka da zuwa, amma ina da tambaya guda ɗaya.
Allah ya sana sani.
Eh, tambaya na shine, duka suna cewa suna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbansa. Wannan soyayyen ya yi zurfi har ya kai ga suna son waliyansu. To menene dalilin da yasa suke son makiya abun nan sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Misali, za ka ga idan ana biki na maulidi, sai ka ga ga 'yan ɗariƙa sun haɗu kuma da 'yan shi'a. Kuma kowa ya sani 'yan shi'a ba sa tare da Sayyidina Abubakar, ba sa tare da sauran sahabbai, har ma Aisha za ka ga sa kariya a ce wai Aisha matan Annabi.
Waliyadu billah,
To, wanda sun haɗa ra'ayi ne ya sa suke tare da su, ko sun manta wannan sharaɗi? Sannan tambaya na biyu, a wasan ko ta sauraro na.
Na'am.
Ita da ƙungiya ce. Ba hali a yi musulunci dole sai an yi ƙungiya ne?
To, na ji tambayan biyu.
Wannan shi ne.
To alhamdulillah. Tambayan shi na farko, duk da ɗazu muna cikin magana mai muhimmanci, amma zan koma ka bani dama in amsa tambayoyin nan.
To bismillah.
Tambayan shi ta farko, soyayyar sahabbai na yan Shi'a ba su son sahabbai, wannan gaskiya ne. Amma dan uwa, ina son ka zurfafa karatu a Musnadul Imami Ahmad, Sayyidina Rasulullahi farkon shigowar shi Madina. Zuwa yayi ya zauna ya ce ina Yahudawa, ina kafirai mabauta gunki, ina Khazraj da Aus, ina muhajirun, ku zo mu yi agreement, mu yarjejeniyan zaman lafiya. Aka zo aka zauna, ya ce to a rubuta, wannan shine abin da Muhammadu dan Abdullahi manzon Allah da muhajirai da ansar da Yahudawa mazauna Madina da kafirai suka yarjejeniya a kai cewa su ƴan mazauna ne tare, za su yi zumunci kuma za su yaƙi wanda ya yaƙe su. A nan inda za a jefa irin wannan tambayar sai a ce kuma me ya haɗa manzon Allah yarjejeniya kuma da Bayahudi da kafiri? Shi kowane mutum ɗan adam ma ba ɗan Shi'a ba, za ta haɗu da shi a abin da ya haɗa ku, ka rabu da shi a abin da ya raba ku. In an zo maganar manzon Allah ya ce shi masoyin manzon Allah ne, muna hukunci da zahiri, za mu haɗu cikin nan. In ya taɓa Sayyidina Abubakar za mu ce kul, ba mu ba ka nan. Dan Shi'a, dan Izala, ka ce kai masoyin manzon Allah ne, muna tare da kai a nan. Kana taba sa waliyi bawan Allah salihi ko wani daga cikin jinin manzon Allah, sai da Fatima ko Sayyidina Ali, dan dukkan suna su biyin ne su ma, sai mu ce kul, ba mu tare da kai a nan. Wannan shine ka'ida.
To yanzu
Magana kan dariƙa ƙungiya ce.
Eh, ƙungiya ce.
Dariƙa ba ƙungiya ba ce. Wannan rashin karatu ne. Ƴan uwa, ya kamata karatu yana da ahalinsa, yana da wurin da ake zuwa a yi, yana da masu shi. Dariƙa ba ƙungiya ba ce, hanya ce. Watan duk ɗariƙun duniya da kake gani abu ɗaya ne. Istighfari ne da salatin annabi da la ilaha illallah. Kowa yana da irin salon da ya ɗauka yana yin wannan abin. Kuma kana so ka ce su ne manzon Allah bai yi ba? Wato in kana so ka ce kamar yanzu misali ya ce dan me mutum zai yi malikiya, a yi musulunci mara kawai. In ka to me a malikiya ba dai na koyar da fito, sai a ce ai wannan duk abin da manzon Allah ya koyar ne. Na'am, su ne abin da manzon Allah ya koyar. Haka istighfari shine abin da manzon Allah ya koyar, salatin annabi shine abin da manzon Allah ya koyar, la ilaha illallah shine abin da manzon Allah ya koyar. Illa kawai aka sami suna aka sama aka ce wannan suna yi ta irin yanda wane yake yi, watan adadi kaza sannan kaza sannan kaza, shine kawai abin da ake.
A garba kalla a bayaninka.
Na'am.
Kana so ka ce yanzu kun kulle yarjejeniya ko ɗarika da Shi'a don ku
Mun kulle yarjejeniya har da Kirista don zaman lafiya
a wurin zaman lafiya. To me yasa ba za ku haɗa da izalan a samu zaman lafiya ba?
Mun kulle yarjejeniya da ɗan Izala a matsayin mu na musulmai, 'yan uwan ƴan uwa a cikin musulunci. Mun kuma raba jiha da shi a lokacin da ya taɓa waliyai bayan Allah. Kowane mutum akwai abin da zai haɗa ku da
Amma ba sa zagin waliyai ba, su abin da suke magana a daina daraja waliyai, ana kai su matsayin da Allah bai kai su ba.
Ai matsayin da Allah bai kai su ba ma ba a sani ba, balle wanda Allah bai kai su ba. Wanda Allah ya kai su ma ba a sani ba, balle ai maganan wanda Allah bai kai su ba. Ina zaka san kai yanzu matsayin da Allah ya kai gwamnan ka na jihar ka? Saboda ya fi ƙarfin ka. Na san yanzu har ka ci gaban ka ya ba da, saboda gwamna na ambata yana da girma a wurin. Amma Tijjani da ke da girma a wurin na zaka taba Bari karasa, bari karasa.
Ni na ji ka faɗa.
Watan kai yanzu baka san matsayin da Allah ya kai gwamnan ka da shugaban kasan ka ba, saboda sun fi ƙarfin ka. Sai za a yi kuma kai maganar sanin matsayin da Allah ya kai waliyin da yake gaba?
To ya idan ka zo ka ɗauki ka kore kana ɗaukaka shi ya fi matsayin gwamna da shugaban ƙasa?
Kaga ai ba sai a ɗauke ka kurkuku.
To kai abin da kuke kenan ai Abin da kuke kenan kunna kowane yayi yana fi suna bin sa sun fi sahabbai sun fi.
Mahaukata. Wallahi ba wanda ya kai, ba wanda ya ɗauki waliyin ya kai shi ya fi sahabi. Don a cikin haka ma har sai da Shehu Tijjani ya faɗa karara yake cewa wanda suke zina a jefe su cikin sahabbai.
To a karfa kala lokaci yayi a za ka tafi yaushe ne?
Ka bani minti ɗaya.
Eh, dama zan baka.
A jefe su cikin sahabbai sun fi dukkan waliyin duniya.
Yawa.
Komin matsayinsa, in ji Shehu Tijjani a cikin Jawahirul Ma'ani.
To shikenan, a yaushe za ka tafi a karama kalla?
Insha Allah ina sa ran gobe.
Allah sarki. Ai ni na fi so da kana nan zan sake biyan 50,000 don ka zo mu hira lokacin na shirya. To kai kira na ƙarshe zuwa ga mutanen Adamawa.
Kiran da nake na ƙarshe zuwa ga mutanen Adamawa shine ɗan uwa mu girmama juna, mu su junanmu, mu kalli wata ka'ida da Imam Hassan al-Banna yake faɗi cewa mu zo mu tarayya cikin abin da ya haɗa mu, sannan abin da ya raba mu ko mu ma junan mu nasiha ko mu ma junan mu uzuri a ciki. Kowa kuma mai zama ilimi shine ma'aunin mu, ba cece ku ce ba. Duk abin da yake da saɓani yake da rikici, insha Allah in an koma wurin malamai za a warware shi cikin kwanciyar hankali, cikin fahimta, wata mu mai da abin zuwa ga Allah da manzansa da malamai, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in tanaza'tum fi shay'in ɗin nan farudduhu ila Allah wa rasuli wa ulil amri minkum. Wannan ulul amri su ne malamai, mu mai da abubuwa zuwa ga malamai, wallahu a'lam.
To akrama kallah, mun gode, Allah ya sauke ka lafiya. Ma sauraro mu a nan muka ka ƙarshen shirin, a madadin kowa da kowa, a kada kona da mutan ku ke sai gobe.
Mai saurare, Umar Abdulaziz ne wanda ka sani da Babir ta Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi ne ke kuma raka ka a cikin annashuwa da jin daɗi a cikin sauraron baituka na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda suke bayyana maka jarumta da kuwa irin ta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Zo mu tafi cikin baika ta uku, za ka sami sha'ir a gurin Imam al-Ahbab Sayyid al-Ahbab Rasulullahi, wato Sayyid Sani Jabal radiyallahu ta'ala.
This is ABC. You can now stay tuned.